Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda kuka ji cewa a yau ne kotu ta saki Emefiele a kan kuɗin beli naira miliyan 300. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alama ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Inda wannan Emefiele ba kowa ba ne ba illa wanda ya canza kuɗin Najeriya a lokacin mulkin Buhari, inda ya sa mutane a tsaka mai wuya. Inda bayan lokacin hawan Bola Ahmed Tinubu ya gano matsaltsalu da yawa daga wajen Emefiele, inda ya saci kuɗin Najeriya ba kaɗan ba game da lokacin da aka canza kuɗin nan. To a nan ne dubunsa ta cika, inda Bola Ahmed Tinubu ya sa aka ɗaure shi, amma kotu ta sake shi a wannan karan akan kuɗi naira miliyan 300. To shi ma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu, ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda yake cewa irin waɗannan mutanen ba kamata ya yi a kai su kotu ba, kamata ya yi a kashe su kawai a huta. Domin in sun dawo cikin mutane sun ci gaba da harkar gabansu da kuɗin talakawa suke yi. To lallai ya kamata a bincike shi, kuma duk inda ya kai wannan kuɗi da ya sata na Najeriya ya tabbatar ya fito da su. Kuma duk inda yake ya zamana yana yawo da security wanda za su dinga kula da al'amarin kuɗinsa kuma da al'amarin kuɗin da yake cirewa a kowace rana. Mai sauraro,